العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, bisa godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai faɗakar da juna akan abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Za a ga kanin tattaunawa na shine wato nau'ukan ceto. Wasu nau'uka ne wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu nau'ukan ceto zai yi? Kusan wannan shine kanin tattaunawa na. Abin da yasa wato zan yi wannan tattaunawan, na ga wasu kwata-kwata ba su ma fahimci wannan babin ba gabaki ɗaya, musamman waɗanda suke dangana kansu da wato ɗalibtaka, suna cakuɗa abubuwan, wato suna haɗa kai da gindi. To sai na ga babu laifi in zo in zauna in yi bayani a kai, wanda wannan ya bayu ne akan maganan da wani ya yi, wato shi wannan Hussein da ya zo ke cewa shi baya fatan ya kai matsayin da Annabi zai cece shi. To da magana ta yi yawa sai ya fito yake cewa yana nufin wato waɗanda suke cikin kabira, wato baya iso isa wannan. Wanda wannan maganan kanta bi haddi zati ya kuskure ne, kuskure ce, magana ce wanda ba daidai ba, magana ce wanda babu wani salaf da ya ta faɗan irin wannan magana. Daga cikin ka'idodi da muke tafiya Ahlus Sunna wal Jama'a shine kada ka yadda ka faru wani zance wanda baka da magabaci akan shi. Wannan yana cikin ka'idodin mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Yanzu idan ka ɗauki abin da ya shafi babin tawassuli da jahin annabin Allah, ta ina ake kara kafa hujja wa 'yan bid'a akan rashin halaccinsa? Shine ba a samu salaf suna irin wannan tawassuli ba. A samu ɗaya daga cikin salaf ya ce bi jahin nabi sallallahu, ba a samu ba, ba a samu ba. Duk da a cikin malamai akwai waɗanda suna ga ya halatta, a cikin mazahib da muke da su guda huɗu na akwai wanda suna ga ya halatta ya tawassuli da jahin annabin Allah. To amma sun yi itimadi ne akan hadisai rubabbu. To daga cikin ansoshin da ake ba su kan cewa ai ba a samu salaf, ba a taba samun Sayyidina Abubakar ya ce Allahumma as'aluka bi jahi nabiyyika, ko Sayyidina Umar ko Uthman ko Ali da sauran sahabbai, wanda idan da alkhairi ne ba za mu gabace su akan haka ba. Da haka a matsayin ka wanda kake jingina kanka da Ahlus Sunna, kar ka yadda ka faɗi wata magana wanda baka da salaf a kanta. Sannan yan uwa saura masu sauraron mu, ina so ku fahimci wani abu da kyau. Ya kamata mu zamanto mun fahimci wato sunna, kuma mun fahimci tafiyan sunna. Ita ba sunna ba wai fatin siyasa ba ne, ba fatin siyasa ba ne, ba kuma ƙungiya ba ne, ba kuma kungiyanci ba ne. Misali a ce idan na ce ina tare da wani, duk abin da ya faɗa daidai ne. Idan na ce ba na tare da wani, duk abin da ya faɗa kuskure ne. Wannan ba hanyar sunna ba ne. Ahlus Sunna wal Jama'a suna karkata ne tare da dalili, suna karkata tare da dalili, sannan kuma suna da tsari, sannan kuma suna da usul nasu. Ba yin sunna da jahilci. Kar kawai ka nasabta wani ka ce duk abin da ya faɗa kuskure ne. Kar ka nasabta wani ka ce duk abin da ya faɗa daidai ne. Annabin Allah shine kaɗai ke da irin wannan khasiyya din. Bayan annabin Allah kowa yana da daidansa, kuma kowa yana da kuskurensa. Shi yasa Imam Malik ya ce wa ma minna illa lahu radun wa mardudun alayhi. Yace babu wani a cikin mu face yana raddi, sannan kuma ana raddi akan shi. Sannan ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Yace kowa ana karɓa daga zancensa, sannan akan miyar sai ma'abocin wancan kabarin, sai nuni da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu fahimta, mu buɗe ƙirjin mu, kar mu ji kawai wani duk abin da wani ya faɗa gaskiya ne tunda yana tare da ni, duk abin da wani ya faɗa kuskure ne tunda baya tare da ni. Wannan sunan shi kungiyanci. Babban malamin mu Dr. Idris Abdulaziz, iya abin da ya yaka kenan a rayuwarsa. Ka zo ka ce Maliku, duk abin da Maliku ya faɗa daidai ne, duk abin da Maliku bai faɗa ba wani sa ne ya faɗa kuskure ne. Abin da malaman mu magabata su Albani Zaria, su Dr. da suka ringa yaƙa kenan, suka ringa yaƙa. Da haka zancen misali kawai ku zo ku ɗauki abin kamar fatin siyasa, wannan ba addini ba. Ko muna tare da wani ko ba mu tare da wani. Wani za ka rubutu ka wani ai ina tare, to sai mene in kana tare da wani? Ni da ka ce misali baka tare, to sai ne Zaka rage ni ko zaka kare ni a nan duniya ko a lahira? Ba abin da zaka rage ni da shi a duniya ko a lahira. Kuma daga cikin hauka da wasu daga cikin ɗalibai suke, su a tunaninsu su suna zaune su ne za su ƙayyama masu karantarwa. A matsayinka na jahili, kai baka yi karatu ba, ta yaya za a ce wai kai ne za ka ce wane ya yi daidai, wane ya yi kuskure? Wannan ba daidai ba ne. Duk lokacin da a matsayinka na ɗalibi mai neman karatu kaga almajirai suna rikici tsakaninsu ko ana musu akan wata matsala, koma gefe ka nemi wa ya fi dalili, ka nemi dalili. Ba ruwanka da cewa ko ina tare da wani ko bani tare da wani, a'a, nemi waye dalilin ka. Wannan shine sunna. Amma misali kawai abu ya zama to kamar wani fatin siyasa, wannan mun koma kungiyancin da muke faɗa akan shi kenan, mun koma yin kungiyancin da muke haɗa akan shi kenan. To wannan kamar yadda na faɗa, wannan maganan da ya faɗa kuskure ce. Har me ce la ilaha illallah, wanda ya mutu yake da aqida ta la ilaha illallah yana buƙatan ceton Annabi Muhammadu. Wanda ya mutu yana da tauhidi, muwahhidi, wanda bai haɗa Allah da kowa, to shi ma yana buƙatan ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kuma zancen wanda ya mutu yana manyan laifuka ba. Da haka yazo ya ce wai ya kayyade maganarsa yana nufin a'a wai waɗanda sai sun yi kabira sun kai wuta da su yake nufi, wannan kuskure ce. Kowane hali kake ciki kana buƙatan ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk imaninka, duk aqidanka, duk tauhidinka, kana buƙatan ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kana buƙatan. Shi yasa nau'in ceton da Annabi Muhammadu zai yi kala huɗu ne, kala huɗu ne. Kamar yadda na faɗa wancan maganan, babu wani salaf a kanta, ba wani salaf da ya taɓa irin faɗan wannan maganan, babu. Nau'i na farko da ceton da manzo Allah sai ita ce ash-shafa'atul uzma, ita ce ceto wanda ta kasance mafi girman ceto, wanda kowa yana ƙarƙashin wannan ceton har annabawa. Shine irin hadisan su Jarir bin Abdullahi al-Bajali da suka zo, wato suka yi ishara akai, afwan, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abi Huraira, sannan hadisin Anas dan Malik da manzo yake ce yajma'u Allahu an-nas al-awwalin wal akhirin fi sa'idin wahid. Haka na hadisin Abi Huraira take cewa wato annabi sallallahu alaihi wasallam rufi'a ilayhi adh-dhira'u wa kanat tu'jibuhu fanahasha minha nahashatan thumma qala ana sayyidun nas yawm al-qiyamah wa hal tadruna mimma dhalik yajma'u Allahu an-nas al-awwalin wal akhirin fi sa'idin wahid yusmi'uhum ad-da'i wa yanfuzuhum al-basar wa tadnu ash-shams wa yablughu an-nas min al-ghammi wal karb ma la yutiquna wa la wanda za ta zuwa gurin annabawa duka su ce ba za su iya ba, ƙarshe annabawan su taho su roki annabin Allah akan ya je ya roki Allah ya hisabi. Wannan ita ce ash-shafa'atul uzma, wannan kowa ya shiga cikin ƙarƙashin wannan ceton. Sai nau'i na biyu, ceton da annabin Allah zai yi, shafa'atu li ahli al-kaba'ir min ummati, wato cetonsa ga ma'abota kabira, manya-manyan laifuka a cikin al'ummansa. Ita ce wato ceto wanda ma'abocinta wato ya cancanci shiga wuta, ya cancanci shiga wuta, annabin Allah sai ya ceto shi ba tare da an sanya shi a cikin mene wannan wutan ba. Shine hadisin da ya zo a cikin Bukhari, manzo yake cewa yakhruju minan nari bi shafa'ati ka'annahum tha'arir, wato akwai mutane da za su fito a cikin wuta kai kace wato tha'arin ne. Sannan haka nan kuma wato hadisin manzo Allah yake cewa shafa'ati, hadisin Anas bin Malik yake cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, wato ceto na akwai ceto ranar tashin kiyama ga ma'abota manyan laifuka wato cikin al'umma na. Wannan shine kashi biyu daga cikin nau'in da ceto annabin Allah zai. To mu je kashi na uku. Shafa'a ta uku shine liman qala la ilaha illa bi ikhlas, wanda ya ce la ilaha illallah da ikhlasi. Kaga ba zancen ka zo ka ce ai kana nufin ma'abota kabira kaza kaza, ba haka ake nufi ba. Idan ka faɗi la ilaha illallah da ikhlasi baka shirka, kai ma kana cikin wannan ceton annabin Allah, kana buƙatan ceton annabin Allah. Shine hadisin da ya zo na Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa wato qala qila ya rasulullah man as'adu nasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah, waye mafi rabauta da ceton karantashin kiyama? Qala man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi wa nafsihi, shine wanda ya ce la ilaha illallah yana mai ikhlasi min qalbihi, cikin ransa, wa nafsihi. Ka ce la ilaha illallah kana mai ikhlasi a cikin ranka, baka shirka, baka hada Allah da wani, kai ma kana bukatan ceton annabin Allah. Da haka zance wancan maganan kwaba ce, ba daidai bace, ba daidai bace. Ka faɗi la ilaha illallah kana da ikhlasi. Manzo Allah ya ce as'adun nasu bi shakki yawmal qiyamah man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbi, yana mai ikhlasin ta a cikin ransa, au fi nafsi, wannan shakkun rawi ne, shine yake da wato cuci na ran tashin kiyama. Da haka yanzu ba zancen shirka yake ba ko kabira. Kuma yanzu dan Allah ka tsaya ka nutsu ka yi tunani wa kanka. A yau ɗin nan abubuwa nawa wanda muke fadawa ciki wanda idan ba da ceton annabi ba, in muka yi wasa duka mun tafi wuta. Yanzu kawai zallan social media da kake, ɗauki Facebook, ɗauki TikTok, ɗauki sauran social media, abubuwan da kake bibiya a nan kawai, wani sa'in zaka ga tsareci ba tare da ka so ka gani ba, wani sa'in zaka ji kiɗa ba tare da ka so ka ji ba, wani sa'in zaka ji an tura ashar ba tare da ka so ka ji ba. Yanzu wannan duk ba kabira ba ne? Duk ba abubuwa ba ne wanda za su kai wuta? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa fa zai iya faɗan kalma wanda bai damu da ita ba ta tsundumar da shi ƙarƙashin ƙasan wutan jahannama. Da haka muna rayuwa a wannan lokacin, dole mu nemi ceton annabi. In ba haka ba, wallahi wuta za mu tafi. Abubuwan da muke faɗawa na sabo, wasu mun sani, wasu ba mu sani ba. Da haka nau'in ceton annabin Allah na uku shine wanda ya ce la ilaha illallah, baya shirka, ba mushriki ba ne, yana bukatan annabin Allah ya cece shi. Sai nau'i na huɗu, ceton waɗanda ayyukansu na alkhairi suka yi daidai da ayyukansu na sharri. To su ma irin waɗannan mutane annabin Allah zai cece su. Kaga su ba zancen ahlul kaba'ir ake nufi ba, ba wai zancen wato waɗanda wato suke aikin sharri ko alkhairi, a su ayyukansu na alkhairi ne suka yi daidai da na sharri. To su ma wannan annabin Allah zai cece su. Da haka dan uwa, muna kira gare ka, ka ji tsoron Allah. Wannan maganan kan kuskure ne. Kar ka damu da su waɗanda suka maka wannan gyaran, a suna tare da kai, a dama suna jin haushin ka, a sun yi kaza, a su ma sun, a kar ka damu da wannan. Ka duba abin da suka gaya maka. Unzur ila zatil qawli la min qa'il, fa innal qawla maqbulun walau min kafirin. Ka duba me aka gaya maka, ba wanda ya gaya maka ba, domin shi zance ana karɓan shi ko wato gaskiya ana karɓanta ko da gurin kafiri ne. Shaidan yayi gaskiya, manzo ce sadaqa sadaqa wa huwa kadhub. Ahlus sunna wal jama'a dole ya zamanto kana da tunanin da wani zai iya sauke ka akan fahimtanka da nassi. In ba haka ba, duk wani kuskure idan muka yi a duniya nan za mu iya kare shi. Ba wani kuskure da zaka yi ba za ka iya kare shi ba, sai dai Allah ya maganin ka a ranar tashin kiyama. Amma a nan duniya ba kai har yan bid'an nan, duk abin da yan bid'an nan suke, idan mun ga dama za mu iya sama musu uzuri. Ba wani kuskure da mutum zai yi a nan gidan duniya face kai ya nema masa uzuri, babu. Da haka mu ji tsoron Allah, dan uwa, ka ji tsoron Allah. Wani usulubi suka gaya maka, su waye su, ka duba me suka gaya maka, ba abin ba su din ba. Ana duba maganan mai magana ne, ba abin da aka abin nan ba. Sannan sauran kuma yan uwa ɗalibai, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, kar wani ya ɗauka wani fahimtar shi na jahilci za mu masa biyayya akai. Babu. Idan kai tarayya da mu, ba abin da zaka kare mu da shi. Idan ba ka yi tarayya da mu, ba abin da za ka kare mu da shi. Idan ka ce ka bar mu, ba abin da za ka kare mu da shi. Idan ka ce kana tare da mu, ba abin da za ka kare mu da shi a duniya ko a lahira. Alhamdulillah. Da haka muna addini ne akan abin da muka fahimta a Qur'ani da sunna da kuma fahimtan salaf. Da haka kar mutum ka zo ka ce wani fahimta, ai ni fahimta na, kuma kai jahili kana da fahimta. Ya kamata kowa ya tsaya a matsayinsa ba. Kai jahili kana da fahimta, kana da fahimta kai jahili a fahimta ta. Addinin musulunci ya koma abun wasa, sunna ta koma abun hayaniya, kowa kawai zai ce a fahimta ta. Yanzu dan Allah zaka iya zuwa asibiti, likitoci suna tattauna akan operation, ka shiga ka ce to ni ma likitocin nan ga fahimta na? Zaka iya zuwa ka faɗi wannan? Injiniyoyi suna tasmimin gini, suna wato takhdidi, suna cire planning ɗin gini, ka ce to ni ma ga fahimta na? Zaka iya zuwa ka yi haka? Sai addinin musulunci shine koma abun wasa, abin iskanci, kawai kowa ce ni a fahimta ta, ai ina tare da addinin musulunci ya koma fatin siyasa ne. Wallahi ka ɗauki wuka ka tafi asibiti ka je ka yi operation baka da ilimi, shi yafi sama da ka buɗe baki kai magana akan addinin Allah. Domin duk lokacin da ka buɗe bakinka kana magana akan addinin Allah, kana fa wakiltan Allah ne da manzansa. A ta sanadiyan maganan kan nan dubbai miliyoyi za su iya fahimta. Shi yasa kuskuren malami, musifan faɗawan kuskuren malami a bala abin nan yafi na mai sabo. Fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Shedan Shi yasa Dan Fodi a cikin littafin Sirajul Ikhwani yake cewa barnan mai ilimi ta fi na shedanu dubu, barnan da mai ilimi zai mai karantarwa. Da haka kai jahili ka tsaya a gefe ka duba dalilin wani, amma ka zo ka ce ni a fahimta na ko ina to an man ant, kai waye kai? Kuma a irin hakan ne sai ka zo ka ce wai kai a matsayinka na jahili dole sai an ɗauki fahimtanka. To a ɗauki akan me? In za mu zauna kowane shashasha ya faɗi magana mu ce sai mun ɗauke ta, to ba daman mu je makaranta, ba daman mu je makaranta. Almajirancin da muke ta yawo ba da amfani kenan. Abinda malaman mu suka gina mu tun muna yara kan cewa kowa ka duba dalilinsa, ba da amfani kenan. Mu malaman mu tun kafin mu san komi, tun kafin mu iya buɗe littafi mu karanta, suka dora ma kan cewa duk wanda ya faɗi magana duba dalilinsa. Amma falsafanci ka ƙara wani kuskure da kai, ba wanda ba zai iya wannan ba. Kafiri ma zai yi wannan, kafiri ma zai iya wannan. Ka kare wani hujja da kake kai da falsafanci, ba wanda ba zai iya wannan ba, ba wanda ba zai iya shi ba. Da haka babu amfani malaman su ce ku je ku yi karatu, mu ta yawo yau a mu muna Niger, muna Saudiya, yau muna kaza, yau muna kaza, muna kaza, muna neman ilimi. Babu amfani in wani jahili kuma shine zai zo da molan kaya ya jama akan shi, ka zo ka ce wai babu. To he me? Ni yanzu kana tare da ni, me za ka kare ni da shi? Wala ba abin da za ka kare ni da shi. Ba za ka kare ni ci ba, ba za ka kare ni sha ba, ba za ka rage ni a duniya da lahira ba. Yawa, domin karantarwa da muke ba mu dogara akan kowa ba, mu dogara da abin hannun wani ba. In kana da wani amma da ka ba mu kake ga shi zai taimaka mana akan wannan karantarwa na gurin ka, to dan Allah kar ka ba mu. Duk wani abu da kake tunanin zaka iya ɗauka ka ba mu wai ya taimake mu akan, to dan Allah kar ka ba mu. Wala Allah ya ba mu komi, shukuran la fakaran, muna gode ma Allah. Wani yana cewa wai ka je ka ci abinci a cikin yan bidiya, wai yana wai ka je ka ci abinci. Nace wallahi tallahi ina ga cefanen da nake a gidana wallahi baya yi a gidan, baya yi a gidansu. To alhamdulillah, shukuran la fakaran, muna gode ma Allah, ba alfahari muke ba. Da haka wani ya zo da tumasancinsa ya ce wai a fahimta ta, kuma ya ji a wannan jahilcin sa wai sai dai mu bi sha, baka isa ba, baka isa ba. Muna fata, muna da'awar mu ne ala basiratin, akan ilimi, akan ilimi. Ba wani wanda zai zo da wata kwaba kuma mu biye masa akan wannan kwaban ko jahilci, babu shi, babu shi. In ka ga dama idan ka tashi nisantan mu ka ba da kilomita 1000 tsakaninka da mu, ba za ka rige ba, za ka kare mu ba. Idan ka ga dama ka ba da kilomita 1000 tsakaninmu da kai, ba mu da kes da kai. Amma abin da muka yi yaƙini shine gaskiya, shine musulunci, dole mu fito mu nuna al'umma. Kuma duk wanda ya fito ya kwaba cikin al'umma, sawa'un muna tare da shi, sawa'un abokinmu ne, sawa'un ba abokinmu ba ne, to za mu fito mu nuna wannan kuskuren shi. Musamman ma idan mun bi shi ta kasa ya ƙi gyara, to za mu fito mu kafa kyamara inda ya faɗa a social media, mu ma mu faɗi wannan kuskuren sa. Yawa, shine kawai gaskiyar magana. Da haka kar wani ya juya akan jahilcin shi za mu tafi, ba akan jahilci muke tafiya ba. Duk wanda ya kuskure in an bi wannan tsarin to sai ya kare kanshi. Da haka zancen cewa yana ayi a ceton kaba'ira, to masu la ilaha illallah su ma annabi zai cece su. Ga hadisi ya zo, hadisi kuma a cikin Bukhari da Muslim, a cikin Sahih Bukhari, annabi Allah aka tambaye shi waye mafi samun rabo akan ceton kai, ce wanda ya mutu baya shirka, wanda ya ce la ilaha illallah khalisan, tana yana mai ikhlasi, yana mai ikhlasi, zai ciro shi a cikin abin nan, zai ciro shi. Da haka ceto annabi ba wai zallan masu kabira ba ne bayan babban ceto, a'a, akwai wanda suka ce la ilaha illallah. Kai ka san akwai wanda zai zo firin tashin kiyama zallan la ilaha illallah yake da shi, kuma Allah subhanahu wataala ya ce shi da wannan la ilaha illallah. Da haka zancen ka takure aka ce ai kana nufin magana ce wanda ba ta da magabaci akai, ba ta da salaf akai, babu, babu, babu. Magana ce wanda babu salaf akanta. Mu kuma Ahlus sunna wal jama'a komai da muke yi mukan duba magabatan mu me suka yi. Da wannan tafiyan Ahlus sunna ta sha bamban da kowace irin tafiya. Su yan bidiya sukan iya zuwa su yi kwatan, sukan iya zama su yi kwatance kwatancen su, sukan iya zama su yi kwatance kwatancen su, su faɗa abin da suka ga dama. Amma mu Ahlus sunna komai muna da dalili. Kar ka yadda ka farar da wani zance wanda in an shaƙe ka an ce kawo salaf, baka da salaf akan shi. Kar ka yadda ka fara wannan, kar ka yadda. Da haka masu zancen turo min zance wai amma akwai hadisin da Albani ana ma zancen ga Bukhari da Muslim. Wa ce maka muna kokonta hadisin da manzo Allah ce zai ceci ma abota kabira? To hadisin da ya ce kuma zai ceci masu la ilaha illallah, ya zaka yi da su wanda suka mutu khalisan, wanda ya ce suna da masu aqida, suna masu ikhlasi, shi kuma ya zaka yi da shi? Idan ka ce ai wancan hadisin ana nufin masu kabira, to wanda ba su kabiran kuma fa wanda Allah ya ce masu ikhlasi, masu aqida, masu tauhidi. Da haka mu ji tsoron Allah. Dan uwa, ka gyara wannan kuskuren. Wannan maganar da ka faɗa kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne.
Kar ka damu da waɗanda wai suke maka gyaran wai kuna da saɓani a kansu. A'a, ita sunna dullu ba a yin ta da taurin kai, ba a yin ta da falsafanci, ba a yin ta da cijewa. Wallahi wallahi, ko dan bid'a ne ya fito ce na yi kaza, in kuskure ne wallahi zan karɓa kuma zan gyara. Ko in kuskure, balantana kuma wanda iya fahimtar ka su ahli sunna ne, dai kuna da saɓani a wasu abubuwa. Wancan sabanin kare ta asiri kan cewa ka gagara karɓan wannan kuskuren ka. Kuma ba a gyara kuskure da kuskure. Don wani yayi wani kuskure a baya ya zo ya maka gyara, ka ɗauki wannan kuskuren kuma shine zai hana ka ɗauka wannan gyaran da ya maka. Wannan ma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Malamanmu na sunna suna da sauƙin kai, suna karɓan gyara idan aka musu gyara. Kibaru la'imma, manyan a'imma, Imamu Malik, in ta kama Imamu Malik zai yi fatawa, a zo a ce masa kaza da kaza, akwai fa hadisi ya sauka akan fatawan, ya gyara. To man ana, ni waye ne? Da haka nau'in categories na ceto annabin Allah kala huɗu ne. Akwai ash-shafa'atul uzma, babban ceto wanda annabawa duka sun shiga karkashi. Akwai cetonsa ma'abota kabira, manyan laifuka. Akwai cetonsa na wanda suka ce la ilaha illallah ba sa shirka. Akwai kuma cetonsa wanda aikinsu, alkhairinsu da sharrinsu ya ɗaya, yan tozon la'arafi kenan, su ma annabi zai cece su tafi aljanna. Haka wannan maganan ba daidai ba ce, kuma kaman ko buɗe ƙofa ce wa yan bid'a, buɗe ƙofa ce wa yan bid'a. Duk abin da ya zo na aqida mu karantar, ko yan bid'a ko za su so ko ba za su ba, amma kada mu buɗe musu ƙofa. Kuma kar ka yi wata magana da zai zo ka kawo sha'in sa a tsakanin yan bid'a ko su samu wani ko point a ce kawai ka yi ta da zallan wannan ne. Kar ka yi wannan. Amma magana babu ta zo na aqida na tauhidi, in ka faɗa yan bid'a hankalin zai tashi, to ka faɗa su mutu. Amma misali ka ƙirƙira don su ka ji haushi, in kai wasa za ka faɗa cikin halaka. Yanzu kalman da Dr. Idris ya faɗa, dan Allah da gangan ya faɗi wannan kalman da ya ce baya neman taimakon annabi a lokacin da ya faɗa bala'i? Wallahi karatu ne ya zo. Kuma maganan ma Dr. Idris ya sha faɗan irinta, idan muka faɗa cikin bala'i ba ma neman taimakon kowa. To irin waɗannan, idan zo irin wannan kan gaba, in ka faɗa yan bidiya za su mutu, faɗa su mutu, faɗa duk abin da za su yi su yi. Amma misali ka faɗi wani magana wanda za su iya samun point su yi saddu. Yanzu misali a kaddara wannan maganan kan da ka faɗe ta, sai zama to yan bidiya sun yi amfani da ita, jama'an su wasu da suka fara gane sunna sai suka toshe ta da wannan magana. Shin wannan alkhairi ka jawo sunna ko kuma shari ka jawo sunna? Alkhairi ka jawo sunna ko shari suka jawo sunna? Haka mu ji tsoron Allah ƴan uwa. Addinin musulunci addini ne wanda ya kasance babu girman kai a kan shi, babu taurin kai, ba falsafa. Idan muka ce za mu fi falsafa, komai da muka yi na kuskure za mu kare kanmu. Wallahi ba abin da mu za mu yi na kuskure wanda ba za mu iya kare kanmu ba, wallahi babu. In dai muka bi falsafanci da in ce ai kaza kaza nake nufi, a'a. Al'aslu fil haqa'iq bil haqa'iq, abin da ka faɗa na haƙiƙa shine asalin maganarka. Cewa ba na fatan kai lokacin yanzu ni wani mataki na taka ni Albani a Tanshawi da zan ce ba na son kai matakin da sai annabi ya cece ni? Dan Allah dan uwa, me ka taka? Wani abu ka taka na imani, na ibada, na kusanci da Allah? Me ka taka a irin wannan lokaci da nake na 2025? Me na taka da zan iya faɗan wannan kalmar? Me na hango da zan iya faɗan wannan kalmar a irin wannan lokacin da muke cikin saɓo ta ko ta ina? Duk inda ka bi cikin saɓon Allah ne. Wallahi wani saɓon Allah ka shiga ciki baka ma san saɓon Allah ba ne. Za ka rantse za ka buɗe wanka a rana baka saurari kiɗa ba? Za ka iya rantsewa irin wannan lokacin? Za ka iya rantsewa irin wannan lokacin ka buɗe wanka baka ga batsa ba? Za ka iya rantsewa ka fito kan hanya baka ga batsa ba irin wannan lokacin? Za ka iya rantsewa ka fito a social media ko hanya baka ji an tura ashar ba? Za ka iya wannan? Za ka iya rantsewa da Allah salloli biyar ɗin nan da kake cus, in ana neman lada 100 ne ka samu 100? Za ka iya rantsewa sallolin da kake ma Allah ya karɓe su 100%? Za ka iya rantsewa a kai? Za ka iya rantsewa zamantakewanka da kake wa iyayenka 100% Allah ya karɓa? Za ka iya rantsewa zamantakewa da kake yi da maƙwabtanka 100% Allah ya karɓa? Za ka iya rantsewa? Za ka iya rantsewa ibadodinka kana da lamani Allah ya karɓe su? A irin wannan zamani da muke zama a jagwalgwalallen zamani, har ka iya buɗe baki faɗi wannan magana da sunan sunna? Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Komai ka sanya shi a ilimi, komai ka sanya shi da mene, a hikima. Da haka wannan magana kwaɓa ce, babu wani salaf da ya ta faɗa irin wannan magana, wallahi babu shi. In kuma akwai, a nuna mana salaf ɗin da ya fito ce ya Allah Kar ka kai ni matsayin da annabinka zai cece ni. In akwai wani salaf da ya faɗi irin wannan magana, dan Allah ku kare mu da shi. Ku kare mu da wani salaf da ya faɗi irin wannan magana. A can salaf gurin su, lokacin da ba social media, babu kiɗa, babu tashoshi na batsa, babu group group na batsa, babu channel channel na batsa, a lokacin da wato babu social media, ba sa faɗa irin wannan magana. Bal ma ko da suna fata annabi ya cece su. Dr. Idris daga cikin maganganunsa yake cewa idan mahaifiyansa za ta yi ceto, to shi bai so, annabi yake so ya cece shi. Idan mahaifiyansa za ta yi ceto, bai son cetonta, na annabi yake so. To ni yau wuya ta yayi kaurin da zan faɗi irin wannan magana. Dan uwa, ka gyara, wallahi tallahi maganan ka kuskure. Kar ka biye wai wanda suka ma gyara, a muna da saɓani, ka ajiye duk sabanin da ke tsakaninku. Ba kai kaɗai kuke da saɓani da su ba, muna da saɓani da su. Amma na idan suka fito suka nuna kaza, suka ce kuskure ne, wallahi za mu gyara, matukan ya tabbata a kuskure. Yawa, da haka kowane irin kuskure za ka yi yin shi ka kare kanka. Allah ya rufa mana asiri. Da haka ceton annabin Allah ba wai a zallan waɗanda suke da kaba'ira ba, har mushrik, har masu aqida muwahhidai annabi zai cece su. Har mai aqida wanda baya shirka, ba mushriki ba, annabi zai cece shi. Da haka ku laɓe da wancan hadisin. Wai alwar wani yana ce mun, yana mun tambaya wai shin Albani ya inganta? Kai yanzu ka san hadisin. Ni wannan hadisin na fi shekara 10 da haddace shi wallahi. Hadisin da kake cewa wai Albani wai ya inganta shi, na rantse da Allah na fi shekara 10 da haddace shi. Kai yanzu ka san hadisin. To amma ko da yaushe babin ilimi, abuwab na ilimi haɗa su ake, ba wai ɗaukan wani abin nan ba. Idan ka ce ai kana nufin ceton da na masu kabira, to sai mu ce maka to ga kuma wanda an ce wanda suka ce la ilaha ba sa shirka, su ma an ce annabi zai cece su, su kuma ya zaka da wannan hadisi? Idan ka ce zallan masu, kana nufin wanda annabi zai cece su masu kabira, to wanda kuma suke da aqida da tauhidi su kuma ya zaka yi? Wanda shi wannan hadisin ma ya fi wancan wanda kafa hujja da shi ƙarfi, tun don Bukhari ne ya rawaito shi. Shi wancan wanda kake kafa hujja da shi, Imamu Tirmidhi ne fitar da shi, Albani ya inganta shi. To shi wanda kuma annabi Allah ya ce cecensa zai kasance ga waɗanda ba sa shirka, wanda ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbi, yana mai ikhlasi da wannan kalman a cikin zuciyansa, yana mai ikhlasi da wannan, shi zai ceta. Shi kuma ya zaka yi da wannan hadisi? In ka ce kana nufin kabira ne, to su wannan kuma shi ya zaka yi da shi? Da haka da dan uwa ka gyara, yau kawai ka gyara. Yawwa, idan na yi kuskure ba faɗuwa ba ne idan na gyara kuskure na. Kowa yana kuskure, kowa yana kuskure. Mallaka bil muhazzabin nadbi alladhi la yajidu al-aibu ilayhi mukhtaba. Ina zaka samu wato wani wanda shafaffe da mai wanda baya kuskure? Idza balawta as-sayfa mahmudan fala tazmumu yawman an tarahu qad naba wa at-tirfu yajtazu al-mada wa rubbama anna lima adahu isadun fakaba. Duk saurin ingarama wata ran sai yayi tuntuɓe. Duk iliminka da fahimtar tauhidinka da aqidanka da da'awanka, sai ka yi kuskure, sai ka yi kuskure. Da haka yan uwa mu gyara, dan uwa ka gyara. Wallahi wallahi wannan magana ya faɗa kuskure ce, baka da salaf akanta. Yawwa, wannan shine. Kuma kamar yadda na faɗa, masu zuwa muna tare da wani ba mu ba wani wanda muka nemi tarayya da mu, babu. Da wannan yanzu muka fara shi, kuma ba mu san shekara nawa za mu kai muna yin ta ba. Da haka tarayyanka da rashin tarayyanka da mu duk ba abin da zai kare mu ko ya rage mu da shi. Allah ya ji kan dakta, Allah ya ramshe shi. Lokacin da da'awan Boko Haram ta fito, dakta sai ya zamanto idan yana karatu sai ya tsaya a bayan masallaci suna wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. A lokacin har suna cewa ai da bazansu dakta yake taka rawa, ai su ne matasa, da bazansu dakta yake taka rawa. A lokacin da dakta wannan ya kawo masa, sai yake cewa da bazana ku, da bazanku nake taka rawa, ku zo in muku karatu kuma ni ne da bazanku nake. Yace to ku tafi. Yace kai idan ba ku dakata da zuwa nan ba, mu za mu dakatar da ku. Dakta ya ce duk wanda ya ƙara, duk ran da na ƙara zuwa ina darasi wani ya zo ya ce ƙarya nake a bayan masallaci, dakta ya ce ku dake shi kowaye. Abin da ya faru kenan, aka daki na duka na gudu, ya gudu da kafansa tukunna aka zauna da abin nan. Da aka misali kai a matsayinka na jahili, kar ka ɗauka wai akwai wani abu da za ka garge mu ko za ka kare mu. Tarayyanka da rashin tarayyanka da mu duk uwar ubansu ɗaya. Kai ne kake amfanuwa da kai da mu, ba mu ne muke amfanuwa da kai ba. Da haka wannan shine, Allah ya rufa mana asiri. Da haka ka ɗauko wani babi don ƙoƙarin kare wani babi da kake kai na kuskure ba daidai ba ne. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka sanya mu cikin wanda annabi zai cece mu a ko ina. Allah ka sanya mu.
Allah ka sanya mu a cikin wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai cece mu, sawa'un a filin tashin kiyama, sawa'un waɗanda suka je cikin la ilaha illallah babu shirka a ciki. Allah ka sanya mu a cikin su. Wannan shine fatan mu, kuma wannan shine abin da muke nema. Kuma ba wanda za mu bi shi akan kuskure. Ku riƙe wannan karatun, ba wanda za mu bi shi akan kuskure, kowaye shi, ba wanda za mu bi shi akan kuskure. Sawa'un muna tare da shi, abokinmu ne, ɗan majalisinmu ne, ba wanda za mu bi shi akan kuskure. Kuma duk wanda ya kuskure, idan muka bi shi ta ƙasa ya ƙi zo ya gyara, to kowaye shi za mu fito social media mu masa raddi. A yin da ya wannan kuskuren, a nan za mu abin nan ɗinsa. Shine matakin mu. Don wasu kan zo su ce ai wane ya kamata ku bi wani ta ƙasa, kaza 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 kaza. To an bi shi ta ƙasan ya ki karɓa, ko kuma kuka gaya masa ya buɗe ma ya ki ce komai, ya ki ya gyara, duk da aka yi a bi shi akan kuskure, ba wanda za mu bi shi akan kuskure. Yawa tafiyar mu na sunna ba wani shafaffe da mai, babu wani ma'asumi wanda za a ce wai wani an kafa shi an nasabta shi. Shi yasa wasu da suke zaluntar mu suke cewa mun ɗauki da Idris a matsayin masumi bai kuskure. Wallahi wannan shari'an sai ai mun yi ta a gaban Allah da ku. Wallahi wanda a cikin masu faɗan wannan maganin fa, wani abin mamaki, akwai wani groups da muke da shi a ciki da muke, akwai wani group da muke da shi, Allah ya ji kan dakta, lokacin dakta yana cikin wannan group muna tattaunawa. Akwai wani abu da ya faru, wallahi ni na fara fitowa na cewa dakta, ni a fahimta na ina ga wannan abin da ya faɗa kuskure. Suna cikin wannan group ɗin fa wanda suke cewa mun ɗauki dakta masu suna wannan gurin, amma ni na fara fitowa na ce masa ni a fahimta na ina kuskure. To amma saboda da azzalumai ne suna cewa mun ɗauki dakta a matsayin ma'asumi bai kuskure. Wallahi ba wanda muke masa wannan kallon sai annabin Allah. Annabin Allah shi kadai ne ma'asumi wanda baya kuskure. Duk wani abin da annabin Allah zai isar cikin saƙonsa daidai ne, duk wani abin da ya faɗa daidai ne, duk abin da ya zo mana da shi daidai ne, duk abin da ya bar mu akai daidai ne. Taraktukum alal mihijjatil bayda layluha kan hariya la yazigu anha illa hari. Dare ne annabin Allah, hanyar da ya bar mu daren shi da ranansa duk ɗaya ne. To amma haka ji an ce wai ai mun ɗauke shi masumi, za mu yi hisabi da ku a gaban Allah. Wala duk wanda ya ce mun ɗauki Dr. Idris masumi, da irin yan gida suke cewa mun wake annabin Allah ne, wannan sinifi biyun wallahi sai mun yi hisabi da su a gaban Allah. Duk wanda ya kalle ni ya ce mun ni makiyin annabi ne, wallahi sai na yi hisabi da shi a gaban Allah. Haka nan duk wanda ya kalle ni ya ce wai ni na ɗauki Dr. Idris baya kuskure masumi ne, wallahi sai mun yi hisabi da shi a gaban Allah. Duk da wasu a irin jahilcin sukan ce wai ai ba mu kafa kyamara mu masa raddi, wai mun ba mu ɗauke shi masa, me yasa ba mu kafa kyamara masa? To shi wannan irin yan iska masu irin wannan mai ka tambaye shi ka ce to kai yaushe ka taba ɗauko ubanka ka kafe shi ga masa raddi a social media? Ai babanka ne yana kuskure ko? To ga mana lokacin da ka taba ɗauko shi ka kafa kyamara ka masa raddi wa babanka, ɗauko lokacin. Ko kuma ɗauko lokacin da shugaban kungiyanka ko malaminka ka kafe shi ka masa raddi. Okay, wato mu ne ba za mu nuna malamin mu yana kuskure ba sai mun kafe shi mun masa raddi. Kai ka taba ɗauko babanka ka sa shi ka kafe shi ka sa hoton shi ka masa raddi, ka ce yau babana yayi kuskure ya saba fahimtar salaf? Ko kuma ka ɗauko malaminka ko shugaban ƙungiyar ka kafe shi ka sa hoton shi ka ce to ga zan yi raddi wa malamina abin nan. To saboda da dabbanci da rashin hankali, wai ai ba mu kafa kyamara mai masa raddi, da haka ya nuna shi masu. To ga mana lokacin da kai ka sa ubanka ka masa raddi. Ɗauko mana lokacin da ka sa hoton ubanka ka ce babana ya kuskure yau, ka sa hoton shi ka masa raddi. Ko kuma shugabanka ko malaminka ka sa ka masa raddi. In dai wannan shine mai iyarin a gurin ka wani baya kuskure. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Hanyar sunna, ba a kare sunna kamar da muke faɗa sai da ilimi. Ba a kare sunna sai da karatu. Ba a kare sunna sai da fahimta. Sai ka fahimci usul na salaf, sai ka fahimci manhajin su na salaf, sai ka karanta littafan salaf na can baya da na yanzu kafin ka gane me tafiyan take ciki. Idan ka karanta littafan malamai da aka yi na sunna na wannan lokacin baka koma can baya ba, kana da tawaya. Idan ka karanta na can baya baka haɗo da na yanzu ba, kana da abin nan. Da haka sai ka koma can baya mazan jiya, yawa irin su littafan Bagawi, irin su littafan Ahmad bin Hanbal, irin ɗan shi Abdullah, irin su Imamul Barbahari, irin su Ibnu Abi Dawud Sijiz, sai ka koma irin su Abu Ubaid, sai ka koma ka karanto littafansu, irin su Darimi, ka karanto littafansu na aqida, sai ka ɗan sauka ƙasa wanda suka zo bayan su, su ma ka bi littafansu na aqida, irin su Ibnu Taymiyyah al-Harrani, ire-iren su wanda suke layin gurin, irin su Zahabi da makamantansu. Ka ƙara sakowa ƙasa wanda suka zo ƙasan suka zo har zamani kafin ka fahimci sunna. Amma kawai ka zo da kwatance-kwatance, a wallahi ba wanda zai shigo da datti cikin abin nan, kowaye wallahi sai mun nuna kuskurensa.
Kowaye, duk abin da zaka faɗa ka faɗa, ba mu damu da duk abin da zaka faɗa akan mu ba. Ko me zaka yi, faqdi ma anta, ka aikata abin da zaka aikata. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.